إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, muna wa 'yan uwa musulmi murnar wannan rana. Ubangiji Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suke ƙaunar Nana Fadima radiyallahu anha. Allah ka shayar da mu tafki nata. Ubangiji Allah kada ka sa mu mutu ba tare da mun ga Nana Fadima ba. Allah dan alfarmar da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To, darajojin Nana Fadima. Ita dai babbar darajar da Allah ya wa Nana Fadima ita ce da ta zamo ya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ta zamo ya ga Nana Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Kuma ta zamo kaka ga tagwaye waɗanda duk duniya da lahira ba wanda ya kai girma da daraja girman kakansu. Sannan kuma ta zamo mata ga Sayyidina Ali radiyallahu anha. Allah ka ƙara musu girma da daraja. Sannan kuma ta zamo ita ce abokiyar sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan yayi dariya to shi ma yayi dariya, idan ta yi dariya shi ma da yayi dariya ko da baya wajen. Haka idan ta yi baƙin ciki shi ma yana baƙin ciki. Allah ya ƙara musu yadda. Sannan kuma ita ce wadda za ta fara tashi ta tarar da shi ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu albarkacinsu. Sannan kuma ita ce wadda ranar gobe kiyama ita ce in Allah ya so yadda muna daga cikin wayanda za mu ɗauki gararta. Wanda za mu zauna da mala'iku suna jere sun rako ta ta ci adanta na gwalagwalan aljanna wanda ba wanda ya san su sai Allah. Insha Allah muna jere muna cikin mala'iku tsakiyarsu da suke rakata. Allah ka sa muna daga ciki. Sannan kuma ita ce wacce ta yi biyayya ga mijinta, ya zamo ga aiki ga menene, ta je wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin aka bata abu wacce za ta taya ta aiki. Annabi Muhammad ya ce mata, ki je ki kama tasbihi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Ki subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. To duk a cikin mu wanda ya kama yi da daddare ya gama aiki, wannan sirri ne da Allah ya bai Nana Fadima. Idan kika gama aikin ki za ki kwanta ki wallahi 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 wannan sirri ne, sai kin ji kamar an sauke miki gajiyar da duk kika ɗauka a cikin rayuwarki. Amma gwada, na gwada, na gwada, na gwada, na gani, duk wani aiki da kika yi bayan kin zo kwanciya ki yi wannan, za ki ga sirrin da Allah ya bawa Nana Fadima. Saboda haka 'yan uwa mata muna shawartar ku da ku riƙe Nana Fadima ƙanƙan, ku riƙe ta hannu bibiyu. Allah ka ba mu ikon riƙo da Nana Fadima. Sannan kuma duk da wata daraja ta aure Nana Fadima ta yi a gidan aurenta. Saboda haka mu ma 'yan uwa mu dage mu bi mazajenmu saboda mu samu daraja tata. Saboda duk wata daraja da zaka samu in dai ba ta gidan Annabi bace to ba daraja bace. Duk wata ɗaukaka da zaka samu in ba daga gidan Annabi bane ba ɗaukaka bace. Saboda haka muna alfahari da wannan. Allah dan isar da kaiwa Nana Fadima, Allah ka ba mu darajarsu da mu yi biyayya a gare su duk abin da suke yi. Soyayya ita ce aiki da abin da suka yi. Ba wai cewa baki ice ina so ba shine so ba. Duk abin da suka yi a aikace ka aikata to ka so Nana Fadima. Ba ka dinga wai ina son Nana Fadima, ina son, tabbas muna so, amma aikatawa a aikace shine abin da zai nuna cewa eh kai lallai lallai masoyi ne. Saboda haka muna shawartar ku dan Allah abu mazaje, saboda Nana Fadima ta yi biyayya a gidan aurenta. Mu ma mu dage mu daure mu bi da daɗi da babu daɗi mu bi su, saboda ita ce uwan mata kuma ita ce uwan mazajen. Su ma mazaje su daure su dage su dinga ba wa mataye hakkin da ya kamata, saboda su ma su samu wannan tagomashin da aka samu a gidan Nana. Allah ka sa mu dace. Saboda lokaci a nan za mu tsaya, to Allah ka su ba mu albarkacin Nana Fadima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.